Cewa masalul janna, misalin aljanna. Wannan misali ake baka domin ɗan adam duk abin da ka faɗa masa kan aljanna, in dai ita ɗin ce, ɗan adam ma ba zai gane ba. Domin ana cewa maka bayanin daɗin aljanna, wato a duniya duk yadda aka maka bayani ba za ka gane ba, domin a ciki akwai abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, hankali bai taɓa hikayen shi a rayuwarsa ba. Aljanna ce aka ce duk abin da ka ce a zo ma da ita, za a zo maka da ita, kuma duk abin da zuciyarka take so za ka samu. Ina kallon wannan ya ishe ka komai. Wala kun fiha ma tashtahi me anfusukum, duk abin da zuciyarku take so akwai a cikin aljanna. Duk abin da ba a ce da wani abu, shi yasa duk abin da ake faɗa maka na aljanna misali ake baka. Amma wannan kalmar, duk abin da kake da buƙata da sha'awa da kuma zuciyarka take so, Allah ya ce aljanna akwai ta. Kuma ba wai kawai akwai ta ba, wala kun fiha ma tad'un, duk abin da kuka ce a kawo, Allah zai kawo maka ita. Kenan in ka ce kana sha'awar abu, akwai shi. Amma a duniya abu nawa ne kake sha'awa babu shi? Duk yadda ka kai da dukiyarka, akwai abin da zaka zo ka ce a kawo maka, wala sai a ce malam ka yi haƙuri Allah, wallahi babu. To amma a lahira duk abin da kake sha'awa akwai shi, kuma duk abin da ka ce a kawo, za a kawo shi, yana kusa tare da kai. To kan kuma babu mutuwa. Allah ya ce masalul janna, wato misalin wannan aljanna, allati wu'idal muttaqun, wanda aka yi wa mutane masu takawa alƙawarinta, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da aka ita aljannar an yi wa ɗan adam alƙawari ne, kuma wani ɗan adam wanda ya ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, kana da takawa, kana da gaskiya, kana da amana, kana da mutunci, kana daraja mutane, iyayenka suna alhamdulillahi mun samu ɗa, ‘ya'yanka suna alhamdulillahi mun samu uba, maƙota suna alhamdulillahi mun samu maƙoci. Hatta kowaye ya yi mu'amala da kai a duniya ya san kai mutum ne. Wannan shine ɗan adam, shine kuma ake kira mai tsoron Allah. Ya yarda da Allah kuma shi kaɗai yake bautawa, baya shirka da shi. Ya kuma rungumi manzan Allah, ya riƙe duk inda manzan Allah ya kai shi sallallahu alaihi wasallama nan yake bin shi. Baya ƙirƙiran wasu abubuwa a karan kansa, ya yarda bai san komai ba, kuma manzan Allah ya fi shi sanin komai. Baya bautar Allah sai ta hanyar da manzan Allah ya ce bauta masa. Kan nan kuma baya tunƙaho da karan kansa, ya yarda shi ba kowa ba ne, ya ɗauki girman kai ya aje a gefe guda. To wannan Allah zai ba shi aljanna, kuma wannan aljannar Allah yake cewa tana da misali. Misalin ta Allah ya ba da ita a cikin ayoyi da dama na aljanna. An faɗa maka masalar jannatin lati idal muttaquna, a can aka ce fiha anharu min ma'in ghairi asin, akwai ruwa wanda yake ba irin ruwan duniya ba. Duk ruwan da ka sha a duniya, malam, is contaminated, ba akan daidai yake ba. Kowane ruwa, hatta ruwan sama kafin ya dire ya haɗu da wasu abubuwa. Hatta ruwan famfo, duk da an yi abubuwan da aka yi, amma kafin ya kai gare ka ya haɗu da wasu abubuwa. Sai dai a ce dai a yi maneji ka sha wannan ruwa ne. To amma ruwan aljanna, Allah ya ce ruwa ne babu zartsi, tsantsan ruwa ne wanda in ka sha shi ka san ka sha ruwa ɗin. Kuma ka gane ba faƙe shi, kuma in ka sha ruwan zaka ji daɗinsa. Babu yunwa, in ka ci abinci kuma zaka ji daɗi, domin ciki baya cika kuma ciki baya ɗan farewa don yunwa. Ai sai aljanna wannan. Kaga a duniya kana son wani abinci, amma cikin ka sai ya hana ka. Wallahi ga abinci har abinci, sai cikin ka ya hana ka. Lokacin da muke yara mun ga irin wannan sai mu je mu yi amai. Ban sani ba ko ni kaɗai ne, amma na san lokacin da muna yara ƙanana, in ka ga abinci ka je an cika cikinka da tuwo, sai ka zo ka tara kuma an kawo shinkafa. Kun san lokacin muna ci da shinkafa, sai ka ga an kawo shinkafa, ka rasa yadda za ka yi, sai ka koma bayan gida sai ka yi mai amai, domin ita ma shinkafar ka dura. To shi kuma aljanna, malam, ba haka ba ne. Za ka ci kuma ba ka jin wahalar tauno. Kaga a nan gurin in kana tauna abinci za ka gaji, malam. A can gurin ba magana wai ka wahala ga, don babu alamar gajiya a ciki. Za ka yi tauna ka more abincin, in za ka gana ma ka yi ta ci abincin aljanna baya karewa. Manzo Allah yake cewa an nuna masa aljanna lokacin da yake salatul kusufi, ana sallar Allah ya yaye wurin rashin lafiyar rana, yana cikin sai aka ga ya ɗan yi tanawuli da hannunsa, ya ce wallahi aljanna aka nuna mu.
Aljanna? Ya ce eh. Ya ce wallahi na kai hannu na ɗan ga wasu abubuwa na abincin aljanna nake so in ɗauko. Aka ce to, sai haka kuma sai Allah sai ya rufe abin, ashe aljanna ce abincin ta ba a shiga duniya. Ya ce wallahi da ya ɗauko wannan abincin ya zo da shi irin gutsira ɗaya haka, da ya ishi duniya gaba ɗayanta. Saboda sai ku fahimci yadda abincin aljanna yake, wato ba irin namu bane malamai. Allah ne yake faɗin wannan magana, ba mu ba. To masalul jannatin lati wa'idal muttaqun, Allah ce misalin aljannan da aka yi wa masu takawa alƙawarinta, Allah ce tajri min tahtihal anhar, wallahi ƙoramai na gudana a ƙarƙashinta. Ƙorama ce malam, ƙorama iri-iri, akwai ta asalin musamfa, akwai ƙoramar zuma tsaftatacciya in ji Allah, akwai ƙorama ina ta nono lam ya tagayyar da'amuhu, ɗanɗanon nonon bai canza ba. Kuma kaka ɗauka nonon daga shanu ne, ba daga saniya yake ba, nonon shanu ne ma an kana so, ba daga saniya yake ba. Ai sai Allah, wannan nono ne tsaftataccen nono wanda yake ɗanɗanonsa bai taɓa canza ba, yana nan yadda yake. Shi ma ƙorama ce mai zaman kanta. Akwai ta giya, wani yake cewa giya ce, iya akwai ta giya. Wa ya haramta giya ne? Allah. Wa ya halatta ta a kiyama? Allah. Ta haka ba wani abu bane wanda bai sani ba zai ce kaga magana. A'a, giya cewa aka yi a duniya kada mu sha, aka ce a lahira kuma halala ce gare mu. Domin bai sa ita lahira in ka shiga aljanna baka da haramun malam, babu wani abin da yake haramun ne. Shi yasa dan adam gaggawan me kake yi? Fa aina me tazhabun, ina zaka ne? Saurin me kake yi? Idan kai haƙuri, duk wannan abin da kake so ka sha na haramun anan, Allah tabaraka wa ta'ala ya maka tanadin sa ran tashi kiyama. In ka sha shi ka shiga aljanna halal ne. To haka komai a gurin malam halaliya ne. Ga zuba malam, wayannan misali aka faɗa, ban hana ka a zo a ce akwai ƙoramar soɓo ba, akwai ƙoramar kunun zaƙi ba, akwai ƙoramar kunun aya kai, domin an ci wala kun fi hama tashtahi me anfusukum, duk abin da ranka yake so malam akwai shi, domin wannan shine aljanna. Wa idza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan me kabira. Malam, aljanna abin da kake kallo ni'ima ne kawai da mulki malam. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, yake cewa tajri min tahtihal anhar ukuluha da'im, abincinta dawwamamme ne, domin abincin aljanna ba dawwamamme ne, la maqtu'atun wala me mamnu'a, wallahi ba ta yankewa a ce yanzu an zo lokaci a ce ai abincin kaza ya yanke, ba ya yankewa kuma ba a ruwata, tana nan iyayen da kake kallanta. Aka ce ukuluha da'im, abinda ake ci nata dawwamamme ne, wa zilluha, inuwanta ma dawwamammiya ce. Amma a duniya in ka sha inuwa a nan sai ka tara an samu lokaci kuma inuwar ya me ya janye, amma a aljanna inuwar da kake kallo na aljanna dawwamammiya, domin inuwa ba daga rana take ba. Ai sai Allah. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa tilka uqbal ladina taqaw, wannan ita ce ƙarshen makomar waɗanda suka ji tsoron Allah. Ta haka idan ka ji tsoron Allah, wannan shine makomarka, abu mai sauƙi. Shi yasa malamai mu tsaya mu gaya kan mu gaskiya, mu bauta wa Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai, mu jure wahalar duniya, mu jure mata, ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Kai da kake shaye-shaye malam, ka haƙura ka daina shaye-shayen nan, ka jure. In kai shaye-shayen wuta za ka malam, amma in baka yi shaye-shayen ba, abin da kake so a nan Allah zai baka aljanna a can. Zina kake yi malam, in kai zina, kai zina malam, aljanna na rasa ta za ka yi. Ka yi haƙuri, ranar tashin alƙiyama za ka shiga aljanna. Matan ma ba ka gajiya kuma, da na ce ka gaji da su malam, ba a gajiya saboda aljanna ce. Allah ta baraka ce wa uqbal kafirin nar, su kuma kafirai waɗanda ba masu takawa ba, Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa su kuma makomarsu ya ce wutar jahannama ce, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. To da ka sai ka zaɓi wanda kake so. Kana so ka zama cikin mumunai ne, ka zama kana da takawa, ya zama makomarka aljanna, ko kuma ka zaɓi ka biye wasan zuciyarka ya zama makomarka wutar jahannama. Wallahi kowanne kana da damar ka zaɓa. Ɗan adam kai ne za ka zaɓa, ka zaɓi ina kake so ka tafi. In wutar ka zaɓi wutar, in aljanna ka zaɓi aljanna. Mu dai mun zaɓi aljanna. Allah ubangiji mana jagoranci. Anan za mu dakata shi.